Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 10. What between you two, Ammar? Ya ji tambayar daga sama. Nothing, ya amsa a taƙaice. Are you sure? Baka da alaƙa da ɗaya daga cikinsu? Mm. Abin da Ammar ya faɗa kenan. Ajiyar zuciya Abba yayi sannan ya ɗora da faɗin, sun burge ni da suka ƙi shigowa duk da yadda na ga kana ƙoƙarin ganin ka sa su, musamman younger sister ɗin. Shi dai Ammar bai ce komai ba, ya tada motarsa suka bar wajen. Kusan 12 su Zara suka iso gida. A ƙofar gida suka tarar da Inna tare da baffansu. Tana ganin su ta nufe su tare da faɗin, me kuka tsaya yi? Wannan ai sakarci ne. Da hauka irin naki Amina, ta ya zaki bar yara mata su fita da daddare su kaɗai haka? Kin tashi hankali na, kin tashi naki. To tunda sun dawo ai shi kenan. Cewar Inna tana riƙe Zara. Gaida baffansu suka yi, yayi wa Zara sannu sannan ya wuce gida. Yadda Zara ta ga rana haka ta ga dare. Nafilfilu kawai ta dinga yi har asubahi. Sai da aka yi sallah asuba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi ba sai 10. Ta ji daɗin jikinta, wanka ta yi sannan Inna ta kawo mata abinci. Tana ta jera mata sannu. Kaɗan ta ci ta tashi ta yi shirin makaranta. Babu yadda Inna da Saude ba su yi da ita ba akan ta zauna yau dai ɗaya ta ce sam. Da allura ta tafi don ta samu a yi mata a can. By 4 p.m. ta dawo don jikinta duk ba daɗi. Inna ba ta nan, Saude ce kawai a gidan tana ɗaura itacen siyarwa. Kina ta aiki, sannu, Zara ta faɗa tana mata murmushi. Sannu anti, ya jikin? Na ji sauƙi alhamdulillah. Akwai ruwan zafi? Ina son yin wanka. Eh, Saude ta amsa tana tashi. Ruwan wankan ta haɗa mata sannan ta dawo ta ci gaba da aikinta. Bayan ta fito daga wankan tana cikin duba littafi, wayar ta fara ringing. Ummi shine sunan da ke yawo kan screen ɗin. Da sauri ta ɗaga cikin ladabi ta ce, ina yini Ummi? Lafiya lau Zara, Zainab ta ce baki da lafiya, ya jikin naki? Na ji sauƙi, Zara ta amsa. To masha Allah, sannu ko? Insha Allah gobe Mustapha zai zo. Na ce yaushe za ku fara jarabawan ne? Kusan one month, cewar Zara a sanyaye. Yawwa, to Farida za ta turo miki da kaya, sai ki zaɓi colour ɗin da kike so da kuma bags, sai ki faɗa mata size ɗin bra da pant sai shoe, kin ji ko? Cike da kunya Zara ta amsa da to. Yawwa, a yi karatu da kyau, kin ji ko? Insha Allah yawwa. Ga Mustapha za ku yi magana. Shiru Zara ta yi tana ji ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, wifi ya jikin? Alhamdulillah, ta amsa a can ciki. Good, sannu, take care of yourself. Insha Allah gobe zan zo, ya karatu? Da lafiya, ta amsa masa. Daga ɗayan side ɗin ya amsa da good. Daga haka suka yi sallama. Ajiye wayar ta tana sauke ajiyar zuciya. Saude ce ta shigo tana faɗin, wai ni kuwa anti in tambaye ki? Ina ji. Zama ta yi a gefenta tana kallon ta. Ta ce, jiya wannan mutumin da suke tare da Ammar kin gan shi kuwa? Eh, na gan shi. Saude, wani abu ne? Eh anti, waye shi? Na ga tare suke da shi da Ammar ɗin. Murmushi kaɗan Zara ta yi sannan ta ce, baban matarsa ne ai. Kina nufin matar Ammar Bilki? Saude ta faɗa har tana tashi tsaye. Eh, menene? Dariya Saude ta fashe da ita tana shewa tare da tafa hannu ta ce, kika ce baban matar Ammar ne ko? Wato Bilki? Cikin rashin fahimta Zara ke kallon ta. Wani shewa ta kuma saki tana kallon Zara ta ce, a hayye cas, wai ke lafiya? Dariya Saude ta kuma yi har ta soma bawa Zara haushi. Anti, to wallahi shine mutumin da nake faɗa miki. Shine dai wanda yake zuwa gidan nan. Shine dai wannan mayin da na faɗa miki. Shine dai wanda yake kawo kayayyakin nan. Shine dai wanda yake son suna ɗin nan. Buɗe ido Zara ta yi tana kallon Saude ta ce, ke Saude, wallahi anti kar ki ji zancen wasa. Na rantse kuma wallahi yanzu ma na ji ina son sa. Kutumar uba, ai wallahi mai raba ni da shi sai kuma Allah. A hayye kin ga abin Allah ko? Ai wallahi na so ma baban Ammar ɗin ne ya zo ya ce yana sona. In mulke shi in raina uwarsa in mayar da babansa gaɓo da soyayyata, amma hakan ma ba a faɗi ba. Saude ta ƙarashe magana with so much excitement. Kai kana ganin ta zaka san farin ciki ya cika mata zuciya. Ajiyar zuciya Zara ta sauke tana kallon ta ce, ba ruwanki da su Saude, ki ƙyale su su je su karata. Ba yaro ba ne, kar ki je ki sha wahala a banza. Uwar Bilkisu da yayarta ba za su ƙyale ki ba. Bari ita kanta Bilkisu ga ƙannen Ammar. Tabɗijan anti, an ce miki kowa irin ki ne? Wallahi ko bana son mutumin nan sai na aure shi. Allah ya ƙara dawo da shi gidan nan. Idan kin ga ban aure shi ba ko Allah ya yi daman ba mijina ba ne. Ai ko bana son sa sai na aure shi. Bari ma na fara jin son sa. Gashi ɗan kyakkyawa kamar Balarabe wallahi. Murmushi Zara ta yi kaɗan, wato da take zagin sa duk bata san da wannan ba. Numfashi ta sauke tana riƙo hannunta. Lil sister ɗina, ta ce, idan zaki bi tawa shawarar ki rabu da shi, kin ji ko? Ƙwace hannunta tai tana dariya ta ce, tab, ai wallahi.
Sai na rama miki. Uban waye ya isa ya sa ki cikin wannan yanayi ya zauna ƙalau? Tunda Ammar ya yi aure baki ƙara wata lafiya ba. Sannan ki ce na bar batun nan, ai za ta gane raba ka da abin da kake so yana da ciwo. Idan ma da gaske Ammar ɗin yake, ita ce ta ce dole sai ya aura. Daga haka ta fice ta bar Zara cikin mamakin lamarin. Sannu Bilkisu. Shi mijin naki tun yaushe ya fita ne wai? A wahalce Bilkisu ta ce, tun daren jiya fa da ya kawo min magani ban ƙara ganin sa ba. Kwafa Anty Sadiya ta yi tana ciro wayarta a jaka tare da danna lambar Mami. Bugu uku ta ɗauka tun kafin ta yi sallama Anty Sadiya ta fara faɗin. Ammar fa ba zai kashe min yarinya ba. Ya ce ƙannensa ba za su zauna masa a gida ba saboda dalilinsa na banza da wofi. Shi kuma baya kula da matarsa, ya tafi yawon funtar da ita. Ta ce rabonta ba da ganinsa kusan kwana 3 kenan. Wannan wani irin abu haka wai? Ya san ba zai iya kula da ita ba ya narka mata ciki. Yarinya duk ta rame ta lalace. Ina zuwa, Mami ta faɗa tana disconnecting ɗin kiran. Kuka Bilkisu ta fashe da shi tana kallon mahaifiyarta. Ta ce, wallahi anti na gaji. Kullum cikin kallon hoton yarinyar nan yake. Wayarsa cike da videos ɗinsu shi da ita. Wani bidiyon ma har hugging ɗinta na ga yayi, irin side hug ɗin nan wallahi. Ƙyale shegiya, ita ta yi asara ai. Ya gama tattaɓe ta kuma gashi ya bar ta. Yar iska, daina kuka, zai gane kuransa. Kuma inda raina wallahi ba zai auri yarinyar nan ba. Yadda bani da kishiya ke ma haka zaki zauna gidanki ke kaɗai. Zai san da ni yake zancen ai. Ammar na kwance a bedroom ɗin Umar, idanunsa a lumshe. Daga bathroom Umar ya fito yana goge kansa da tawul. Zama ya gefen gado yana kallon Ammar ya ce, abin da kake yi baya dacewa. Kana da aure amma ka zo nan ka kwana. Ka san matarka ba lafiya. Ga har yamma ta yi baka niyyar tafiya. For heaven's sake, sai yaushe za ka daina wannan halin na wofintar da Bilkisu? Ka haƙura da Zara mana. Soon fa ba za ka zama father. Idan ma baka jin za ka iya haƙura da ita, ka bari zuwa nan gaba. For now just take care of your family. Dan Allah ka daina ɓata ran Mami haka. Na tabbata kiran da Mami ta yi min saboda kai ne. Na kuma kasa ɗagawa all because of you. Ƙaramin tsaki Ammar yana buɗe idanuwansa da suka yi ja, ya tashi ya fice daga ɗakin. Ya bar Umar da kallon bayansa. Ɗakin Hajiya Babba ya koma. Wai dama baka tafi ba Ammaru? Ta faɗa idanuwanta a ƙasa. A kusa da ƙafafunta ya durƙusa yana kallon ta da riƙaƙƙun idanuwansa ya ce, Hajiya, dan Allah ki yi wa su Baffa magana a je a nema min auren yarinyar nan. Dan Allah Hajiya. Shiru Hajiya Babba tayi tana kallon sa ganin yadda yake magana cikin rauni. Kansa ta shafa cike da tausaya ta ce, abin da haƙuri bai baka ba rashin sa ba zai taɓa baka ba Ammar. Ka yi haƙuri zuwa lokacin da su Baffan naka suka ce. Kai ya girgiza yana riƙo hannunta ya ce, Hajiya, wallahi yarinyar nan tana shan wahala. Hajiya, ko sau ɗaya ne ki zo na kai ki wajenta. Ki ganta, wallahi sai kin tausaya mata. Jiya ma mun haɗu a pharmacy kuma ƙanwarta was complaining cewa tunda na yaudare ta bata ƙara lafiya ba. Hajiya, ina so na goge kalmar yaudarar nan a bakin duk wanda ya san Zara kuma yi tunanin cewa yaudarar ta na yi. Hajiya, ina ƙaunarta, don Allah Hajiya ki taimaka min ki yi wa su Baffa magana. Shiru Hajiya Babba ta yi tana kallon sa cike da tausayi. Ganin ta ki cewa komai ya tashi a sanyaye. Ya san yau da mahaifinsa yana raye duk wannan ba zai faru ba. Kusan karo suka yi da Umar. Bai ko kalle shi ba ya wuce. Biyo shi Umar ya yi har cikin ɗakinsa yana faɗin, me yake damun ka Ammar? Banza Ammar ya yi masa yana nufar bathroom. Yana zaune ya fito kansa na ɗigar ruwa. Tawul Umar ya cilla masa yana faɗin, ni kar ka jiƙa min ɗaki. Bai ce komai ba ya fara goge kansa. Cikin jallabiya ya shirya ya fesa turare sannan ya fito. Hajiya Babba na falo tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Hajiya, na tafi, cewar Ammar yana fita ba tare da ya jira cewar ta ba. Ta san fushi yake yi. Ajiyar zuciya ta sauke tana tashi ta nufi wajen Umar. Yana danna laptop Hajiya ta shigo. Gyara zaman sa yana faɗin, da kanki kuma Hajiya? Na san dai ba kya zuwa ɗakina idan ba dan lelanki ne ya zo ba. Murmushi ta yi kaɗan tana kallon sa ta ce, na san ba za ka rasa sanin gidan su yarinyar nan ba. Ina nufin yarinyar da Ammar yake so. Kaga ba za a yi gaban kai ba. Ban sani ba ko tana son aurensa. Idan tana so ɗin kuma sai ta nemar masa izini manyansa su je a zanta ko. Yadda kai Umar ya kafin ya ce, yanzu kai ki zan yi? Ba yanzu ba, ko zuwa gobe da yamma haka ko? Yadda kansa ya sannan ya ce, Allah ya kai mu. Da amin ta amsa sannan ta tashi ta fita. Ɗakinta ta koma tana dialing number ƙaninta. Direct gidansu ya wuce. Tun ranar da ya je ya taho da Bilkisu bai ƙara zuwa ba sai yau. Babu kowa a falon.
Ɗakin Mami ya nufa, zaune ya ganta waya a hannu tana karkaɗa ƙafa. Sunkuyar da kansa yayi sannan ya ƙarasa yana tsugunnawa ya ce, "Ina yini, Mami? Wato Ammar ne zaka nuna ban isa ba ko? 'Yar ƙanwar tawa zaka wulaƙanta haka saboda ka raina mutane. Me yasa zaka bar 'yar mutane babu kula? Ka san ɗanyen ciki gare ta." Mami, ni fa ba barin ta na yi ba. Ita ta ce ba ta son skin ɗinta. Ni kuma ba zan iya daina saka perfume ba saboda ita. Shi yasa na yanke shawarar na daina zuwa inda take. Iye Ammaru, haka kaga ana yi? Uban waye yayi mata idan ba kai ba? Don ta ce ba ta son ƙamshinsa ba sai ka daina sawa ba? Dan kuturun wulaƙanci sai ka dinga tafiya ka bar ta kuma? Ɗago da idanuwansa yana gathering courage ɗin sai ya ce, "Mami, I can't take it anymore. Ina so na auri Fatima." Ƙuri Mami ta yi masa da idanu na kusan saƙon 5 kafin ta ce, "Wace Fatima kuma?" "Zara," ya bata amsa a taƙaice. "Eh lallai ba shakka Ammaru. Ina ce yau kwana 4 da rufe maganar nan. Me baffanka ya ce da kai?" Kai ya girgiza yana kallon ta ya ce, "Mami, ba zan iya ba wallahi. Ina ƙaunar ta, me yasa wai ba za ku fahimce ni ba? Babu wanda ya san yadda na yi na gina soyayya ta lokaci ɗaya kuma ku nemi rushe min ita. Babu wanda ya san irin wahalar da na sha kafin yarinyar ta fara suna. Da tun farko kun san ba ni mace za ku yi sai ku faɗa min, ba sai na fara neman kowace mace ba. Na san ina da mata. Yanzu idan aka yi wa Fatima ko Maryam irin wannan ya za ki ji? Ita ma fa Zara 'ya ce, tana da relatives. Dan Allah Mami ki bari na aure ta. Ina ƙaunarta, dan Allah Mami ki bari na yi farin ciki. Zara ita ce better half ɗina. I dearly love her, Mami. My love for her is countless, Mom." Shiru Mami ta yi tana kallon sa. Ga kuma yadda ya riƙe hannunta tamau. Tunda take da Ammar bai ita yin magana makamanciyar irin wannan da ita ba. Bata taɓa ganin sa cikin yanayi irin wannan ba. "Mami, dan Allah kar ki rusa ni. I'm your only male child kuma your favorite as you say. Ban taɓa neman abu a wajen ki na rasa ba. Please mother, kar na fara da wannan. Make your son happy, Mom, dan Allah." Ya ƙara shi maganar yana runtse idanuwansa. Don sosai ya ji zuciyarsa tana karaya. Tun lokacin da ya ga Zara da irin ramar da ta yi, ya ji komai ya susuce masa. Yana blaming kansa akan komai. Maryam da ke bakin ƙofa ce ta fashe da kuka don sosai yayin nata ya bata tausayi. Ƙarasa shigowa ta yi ta mata durƙusa gaban Mami tana faɗin, "Dan Allah Mami ki yarda ki bana son shirme, tashi ki bar nan." Mami ta faɗa cikin tsawa. Da sauri ta miƙe ta fice, hawaye na bin kuncinta. Ajiyar zuciya Ammar ya sauke yana tashi ba tare da ya kalli mahaifiyarsa ba ya fita daga ɗakin. Wani ajiyar zuciya Mami ta sauke. Tabbas Ammar ya bata tausayi, amma idan ta amince da aurenta za ta ɓata zumuncinta da 'yar uwarta. To yanzu za ta zaɓi farin cikin ɗanta ne ko kuma na 'yar uwarta ne? Yau ta kama Saturday. Zara bata da school. Tun asuba ta tashi bata koma ba saboda karatun da take. Duk da cewa jikinta ba daɗi kuma ba wani gane karatun take ba, amma bata son abin da zai saka ta fara tunanin wani abin da zai dame ta. Saude ce ta shigo ɗakin nasu ta ajiye plate ɗin da ke hannunta ta ce, "Ga abinci, ki tashi ki ci, 9 ta wuce fa, kuma Inna ta ce ki faɗi abin da za a yi wa baƙon don ba a san lokacin da zai zo ba." Numfashi ta ja tana saukewa a hankali kafin ta ce, "Ba sai an masa komai ba, kawai a siyo ruwa da lemo ya isa." Gyaɗa kai Saude ta yi tana fita daga ɗakin. Bata daɗe ba ta fita Inna ta shigo tana gyara ɗaurin zanin. Ta ce, "Saboda wulaƙanci irin naki Zara, mutum ya taho tun daga Abuja don kuturun wulaƙanci ki ce babu da abin da zaki bashi." "Inna, dan Allah ki ƙyale ni, bana jin daɗi wallahi. Ba zan iya masa komai ba," cewar Zara kamar za ta yi kuka. "Ai dama ban ce ki yi ba. Ni da Saude za mu yi, sai ki faɗi abin da za a yi. Ku yi komai ma," Zara ta faɗa tana kwanciya. "Idan ma za ki saki jiki, ki saki jiki, kin ji ko? Allah ya yi Mustapha ne mijinki. Wallahi ɗan arziki abinsa. Babu abin da Ammaru zai nuna masa banda hasken fata. Hasken fata Ammarun ma kamar wani zabiya." Daga haka ta fice. Murmushi Zara ta yi kaɗan tana kwanciya tare da lumshe idanuwanta. Kaji biyu Inna ta fito ta siyo, sannan Saude ta gyara. Suka yi lafiyayyen stew da white rice, sai lemon abarba da kwakwa aka saka a cikin ƙanƙara a kula. Ana kiran sallah azahar Mustapha ya iso. Sallama ya daga ƙofar gida. Inna na jiyo muryarsa ta tashi tana faɗin, "Shigo na mana Mustapha, ka tsaya kamar wani baƙo." Shigowa ya kansa a ƙasa yana sakin murmushi mai kyau. Sallaya Saude ta shimfiɗa masa sannan ta gaida shi. Gaisa suka yi da Inna da ke ta jera masa sannu kamar wani mara lafiya. "Tashi ka shiga ɗaki mana, kaga rana ta ƙwalle nan, inuwar bata zo ba tukun," cewar Inna tana kallon sa.
Tashi yayi, Saude ta masa rakiya har ɗakin Inna. Zara na kwance tana bacci abinta. Don tunda Inna ta saka ta yi wanka, komai bata shafa ba, ta kwanta saboda baccin da ke damunta. Ya jikin nata? Ya faɗa idanuwansa a kanta. Ta ji sauƙi, alhamdulillah, bari na kawo maka ruwa. Daga haka Saude ta fita. Tunda suka fara magana Zara ta tashi, amma ta buɗe idanunta. Tare da Saude suka dinga hira har ya ci abincin da aka kawo masa. Bayan ya dawo daga sallar la'asar, ya tarar da Zara zaune a tsakar gida. Duk ta rame, ta ƙara duhu. Ta sha kyau cikin jalbab. Murmushi yana ƙarasawa ya yi wa kansa mazauni a kusa da ita. Ya jikin? Na ji sauƙi. Ya hanya? Ya Farida, Daddy da kuma Ummi? Duk suna nan ƙalau, suna gaida ki. Ya karatun? Da alhamdulillah, ta amsa. To masha Allah. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.